To yanzu misali idan na danna, kun ga ga yanda ya kasance, kun gani ga yanda ya kasance, ma'ana ga shi nan na yi creating sticker na WhatsApp mai motsi. Wannan kusan mutane dama suna amfani da shi, kai ma za ka iya yin shi idan ka bi wannan hanyoyin.
Kamar dai da muka saba, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu bayani ko kuma ce za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi domin creating sticker mai motsi na WhatsApp cikin sauƙi ba tare da matsala.
To abu na farko da zan ce shine za mu yi amfani da wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Application ne mai sauƙi, za ku iya shiga cikin Play Store ko App Store. Idan kuka rubuta sunan shi kamar yadda kuke gani, kai tsaye za a ba ku shi application ɗin, sai ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko application ɗin, idan kuka shiga cikin shi kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai nuno muku wannan fuskar da farko. Bayan ya nuno muku wannan fuskar, sai ku shiga wannan gurin. Bayan kun danna shi, zai kai ku cikin gallery ne na wayar ku, sai ku ɗauko original ɗin bidiyon. Bayan kun ɗauko shi, idan kuka danna shi kamar yadda kuke gani, za ku gane shi haka. To za ku iya zaɓa tsayin da kuke buƙata, misali sakan 5 ko sakan 6 da dai sauransu. Bayan ka zaɓa, sai ka seta normal daidai gurin da kake buƙata. Bayan ka seta kamar yadda kuke gani, shikenan, sai ka danna alamar OK. Bayan ka danna, za ku ga yana ɗan juyawa wannan, to za ku ɗan jira kaɗan, ba zai jima sosai ba. To kai tsaye kamar yadda kuke gani, bayan ya kammala, misali bari na danna ku ga yadda bidiyon zai kasance. Kun gani ga yadda ya kasance. To akwai wasu abubuwa da idan kana buƙata za ka iya ƙarawa a kai. Shine za ka iya rubutu, misali idan ka danna wajen text, zai baka dama ka iya rubutu. Misali ni bari mu rubuta "OK yayi kyau". Kamar yadda kuke gani na rubuta "OK yayi kyau", to zan iya danna alamar OK. Bayan na danna, kun ga ga yanda rubutun yake. Kuma a nan ƙasa ga wasu abubuwa nan sun ba, misali idan na danna wannan, zan iya ƙara girman rubutun ko kuma in canza kalar rubutun. To dai bayan ka zaɓi ka gyara shi normal yanda kake buƙata, sai ka danna alamar OK. Sai kuma ka zo abu na biyu, shi ma za ka iya ɗora alamar hannu. Misali idan ka danna wannan gurin, za ku ga ga waɗannan abubuwan, to su ma za ka iya ɗorawa a yanda kake buƙata. Kamar yadda kuke gani, kun gani, za ka iya ɗora wannan. Bayan ka kammala dai kamar yadda kuke gani, shikenan, sai ka danna alamar wannan gurin. Bayan ka danna shi kamar yadda kuke gani, shikenan, a ƙaddara yanzu ka kammala komai, kana so ka yi saving ne akan WhatsApp ka ringa tura ma mutane, to sai ka danna wannan gurin. Bayan kun danna nan kamar yadda kuke gani, kai tsaye shi ma za ku ga yana ɗan juya, ba zai ɗaya ɓata lokaci ba. Bayan ya kammala, zai nuno maka WhatsApp ɗin da kake amfani da su. Za ku gani kusan ina amfani da WhatsApp guda uku ne, to sai ka shiga cikin WhatsApp ɗin da kake amfani da shi. Misali idan na danna wannan, shikenan, kun ga ya nuno mana a nan ya gama saving. To yanzu zan iya fita sai in koma cikin WhatsApp ɗina. Kai tsaye yanzu zan shiga cikin WhatsApp ɗina, gashi nan. Bayan na shiga, zan iya zaɓar lambar da nake so in tura ma. Bayan na shiga cikin lambar, sai in zo nan gurin. Bayan na danna shi kamar yadda kuke gani, za ku ga yana ɗan, sai ka danna wannan gurin. So bayan ka danna, ku lura da kyau ƙasa, ku lura da kyau ƙasa. Bayan kun lura da kyau, za ku ga ga alamar application ɗin nan, kun gani, ga ta nan. To kai tsaye za ka danna ta. Bayan ka danna ta, za ka ga bidiyon nan da ka yi creating. To yanzu misali idan na danna, kun ga ga yanda ya kasance, kun gani ga yanda ya kasance, ma'ana ga shi nan na yi creating sticker na WhatsApp mai motsi. Wannan kusan mutane dama suna amfani da shi, kai ma za ka iya yin shi idan ka bi wannan hanyoyin da muka nuna. Kuma za ka iya haɗa na wani ma ko kuma naka, kamar dai da kuka gani ga shi nan yanzu na wani na haɗa. Da fatan kun fahimci bayanan dalla-dalla kuma kun ilmantu da wannan tsari.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, 'yan uwa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun ilmantu da shi. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi following domin samun sababbin shirye-shiryen masu amfani makamantan wannan. Sannan ku riƙe bidiyon mu akan TikTok, za ku yi danna kan profile ɗina, za ku ga alamar YouTube ko link, ku danna, zai kai ku YouTube channel ɗina, wanda a can ma nakan ɗora wasu bidiyoyi masu amfani. Na gode.